Masu kallo, yau na kawo mu sayan kifi. Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin. Sunana kamar kullum Fa'iza Muhammad Mustapha. Abin da ya sa yau na kawo ku sayan kifi shine yadda ake sayar da kifi ya burge ni, na san kuma zai ba ku sha'awa. Shin ku gaya min ya kuka ga wurin nan? Wurin nan an keɓe kifi nau'i nau'i daban-daban a cikin akwati, kifi da sauran abincin ruwa kamar da kaguwa, jatan lalle, ga wasu kaguwa, ga kifi dai nau'i nau'i daban-daban. Kowanne an keɓe shi a cikin akwati, kowanne a cikin ruwa kamar dai inda yake rayuwa kuma da ransu. Kana nuna a ɗauko maka. Za ka iya zaɓen duk wanda kake so kuma da ran shi, inda ran shi kake so, in kana so a gyara maka ne, duk yanda kake so. Kun gani kowane kifi yana cikin gidan shi. Ku ga wurin yadda yake da tsafta. Idan ina so yanzu nunawa zan yi, kamar wannan ina tunanin karfasa ce. Ni dama ban ma saba ganin a gida, bana ganin karfasa mai rai. Ku gaya min, shin kuna ganin karfasa mai rai a gida? Ga karfasa nan, in zaɓi wanda nake so. Ga leda nan za a sa min a ciki. A nan ƙasar Sin ba da ka ake yi ba ko kuma a kasa a kasa, a'a, aunawa ake yi a kan sikeli, sai a gaya maka daidai nauyin shi, daidai kuɗinsa. Idan kuma aka gama sayan kifi sai a miƙa ta wannan windon. Kun gani a nan ake gyara kifi. Kun gani yadda suke tsaftace shi, komai cikin tsafta da kuma inganci. Shin yaya ake sayar da kifi a wuraren ku? Zan so in ji yadda ake sayar da kifi a wuraren ku da kuma yadda kuka ga wannan wurin. Ni dai gaskiya ya burge ni domin ana komai cikin tsari kuma cikin tsafta. Sai na ji daga gare ku kamar kullum.